Ta fidda kai, wacce ake ce mata zakkar kono da Hausa irin ta da, kuma haka zalika da Larabci ake ce mata zakatul fitr. To ma'anarta ita ce wata zakka ce da ake bayarwa ta abinci a ƙarshen watan Ramadan, wanda tana zama tilas ga kowane musulmi idan alfijir ya keto na ranar da ba za a ɗau azumi ba, an gama Ramadan kenan, ranar 1 ga watan Shawwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya farlanta wannan zakka kamar yadda yake cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Muslim ya rawaito, akan kowane musulmi, ɗa ko bawa, mace ko namiji, da mutum zai fitar da sa'i ɗaya na abinci. Abin da ake nufi da sa'i ɗaya kuma shine mudannabi guda huɗu. Shi ko mudannabi shine kamar wannan kenan, za a iya cewa rabin rabi. Kuma idan za a yi awon sai an cika shi ciko na al'ada, shine ya zama ya yi toliya haka, ya yi hula, wanda idan ba a auna shi ya yi tula haka ba to bai zama mudannabi ɗaya ba. Idan ka juye shi a nan, bismillahir rahmanir rahim, to saura uku kenan ya zama na mutum ɗaya. Gashi nan sai ka zuba, nan ma mun cika mun yi toliya, ya zama biyu kenan. Idan muka ƙara yin haka sai ya zanto ya zama uku kenan. Bismillahir rahmanir rahim. To idan saura guda ɗaya sai mu ƙara yin haka. Idan muka ƙara yin haka zai ba mu mudannabi guda huɗu kenan. Idan muka yi haka ya zama mudannabi guda huɗu kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Sai mu kawo shi a nan. To wannan guda huɗun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine ke ba da sa'i ɗaya. A Hausan mu ta gargajiya kwano ɗaya ko mudu ɗaya. To shine wajibi akan kowane mutum. Duka wani musulmi wanda ya wayi gari da rai a ranar sallah kafin tafiya idi, mace ne shi ko namiji ne shi, yaro ne shi ko ƙarami ne shi, ɗa ne shi ko bawa ne shi, wannan zakar Allah ya wajabta masa ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Zai fitar idan yana da ikon fitarwa, idan kuma ba shi da ikon fitarwa saboda ba shi yake ciyar da kansa ba, to wanda yake ciyar da shi zai fitar masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi bayani kamar da ke cikin hadisin Abdullahi dan Umar, za a fitar da ita ne wato sa'i ɗaya na dabino, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir, ko sa'i ɗaya na alkama, ko sa'i ɗaya na cikui. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wa'annan abubuwan. Ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi kuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu fitar da ita sa'i ɗaya na abinci. To da wannan ne malamai suka ce to dukkan abin da manzon Allah sama bai faɗa ba, in dai abinci ne, abin da ake cinsa a matsayin abinci ko na kalace ko abincin dare ko abincin safe, to za a iya fitar da zakka da shi ta fidda kai, kamar shinkafa wacce yanzu ita ce mafi yaduwar abinci a duniya. Sannan za a iya fitar da zakka fidda kai da masara, za a iya fitar da zakka fidda kai da gero, da dukkan wani abu da zai iya zama abinci. An shar'anta wannan zakka fidda kan ne kamar yadda manzo Allah sama ya faɗa a cikin hadisi, don ta zama wato kafara ga shi mai azumi cikin abubuwan da ya aikata bisa rashin saninsa ko kuma bisa saninsa na kuskure a cikin azumi, ko kuma irin ya sha ruwa bayan an kira sallah ko lokaci ya yi bai sani ba. To wannan zakar da kan sai ta zama ta cike masa wannan gurbin, da kuma abin da mutum yakan yi na haramun saboda san zuciya ko kuma rinjaye na shaidan, ya yi siɓil da baka, ya faɗi wata kalma da bai kamata ya faɗa ba, ya aikata wani abu wanda bai dace a ce mai azumi ya yi ba. To ita wannan zakkar sai ta zama tsarkakewa gare shi, sannan kuma sai ta zama ciyarwa da sanya farin ciki a zuciyar miskinai masu ƙaramin ƙarfi da marasa shi a ranar idi, wanda kuma malamai sun haɗu akan cewa daga cikin hikimar ta shine don a wadatar da su gaburan roƙo. An samu lokacin Sayyidina Umar dan Abdulaziz, wanda su suka fi sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wasiya akan cewa a je a karɓo, ya faɗi abubuwan da za a karɓo, ya ce ko kuma a ba da kuɗi a madadin haka. Da wannan ne da wayansu athar da aka samu daga wasu sahabbai a cewa wasu malamai suke ganin a iya idan aka samu talakawan da kuɗi suke buƙata, to a ba su kuɗin da za su sai abincin ko su sarrafa abin da suke da shi. Wannan shine ra'ayin al-Imam Abu Hanifa, kuma ruwaya ce duk da ba da ita ake fatawa ba a mazhabar Imamu Ahmad, kuma al-Ashhab a cikin malaman Malikiya ya tafi akan wannan ra'ayi, Duk da cewa Ibn al-Hajib, Allah ya ji kansa da rahama, a Malikiya yana ganin hakan ba zai yiwu ba sai idan wato an samu miskinin da aka tabbatar da cewa in an bashi abincin farin cikin ba zai tabbata ba sai an bashi kuɗi. Amma abin da malamai suke faɗa shine, in dai kana da ikon da zaka fidda abinci, to ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya, wanda shine ba saɓani, ka fitar da abincin shine yafi. To kafin a dawo daga idi wajibi ne mutum ya fitar da ita. Idan bai fitar da ita ba, to ya saba wa Allah, tilas ne ya fitar da ita daga baya, amma baya cikin waɗanda za a bawa ladan zakafin da kai, sai dai a bashi ladan sadaka in kuma Allah ya ga dama ya karɓi tubansa. Lokacin halacci kuma shine daga shan ruwa na ranar 28 ga azumi. To wanda duk yake da wani uzuri ya iya fitarwa, da kuma wanda ya hango cewa a'a, ai miskinan da zai bawa ma watakila tun ma a ranar ba su da abin da za su sha ruwa, to wannan shi ya ma kamata a ce a bayar din. Wanda bai mallaki abin da zai ci ba a ranar, to zakka bata waje ba a kansa ba. Amma idan aka kawo masa sadaka ya zanto ba a tafi idi ba, zai iya ware iya abin da zai ci kuma ya samu ragowa, to zai fitar daga wannan ragowan ne. Dole ya fitar da daga wannan ragowar. An so kowane mutanen gari su ba wa 'yan garinsu na kusa da su, domin a haka ne 'yan uwantaka za ta fi ƙarfafa, za kuma a fi samun soyayya a kusa da gida. To amma idan ya zanto garin mafiya yawancinsu masu kuɗi ne, ko kuma mafiya yawancinsu ana zaman kowa shi kaɗai yake zama, ba ma ka san inda za ka samu mutumin da yake da ƙarancin arziki ba, to a wannan yanayin ya halatta ka kaita inda ka fi tunanin cewa za a fi amfana da ita.